Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 58 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Na kwankwasa ƙofar ɗakin yayi sannan na tura ƙofar na shiga. Yana zaune a tsakiyar ɗakin a kan kafet, Muhsin na kwance a kan cinyar shi tana 'yan wasanninta na yara. Laptop ɗin shi da tarin takardu da jaridu shimfiɗa a gefen shi suna jiran ya karkata hankalin shi gare su. Hankalin shi baya kansa gaba ɗaya, kai gaba ɗaya ma baya cikin ɗakin, idanun shi na kan Muhsin. Kamar wanda yake kula da duk wani motsi da ta yi, sai da daga gani kawai idanun shi ne suke kallonta, amma gaba ɗaya hankalin shi baya ma cikin ɗakin, tuni ya yi nisa a cikin duniyar tunani. A natse na ajiye farantin da na shiga da shi a kusa da shi kamar kettle ce da na zuba shayi a ciki, sai fresh grapes da berries a cikin wani kwano. A hankali na kai hannuna na ɗauke Muhsin daga jikin shi, ya firgige ya zabura yana kallo na a ɗan rikici. Na kalle shi riƙe da alamun tambaya. Kusan kwanan mu 8 da dawowa daga Zaria, amma na kasa gane kanshi. Duk lokacin da za a gan shi a zaune yake, ko ya yi takumi ko kuma ya yi zurfi cikin tunani. Haka a yawancin lokuta zan tashi cikin dare in gan shi zaune a tsakiyar gado cikin zuzzurfan tunani. Sai dai duk lokacin da zan tambaye shi abin da yake faruwa sai dai ya girgiza kai kawai, ko ya ce ya gaji ne, ko aiki ne ya yi mishi yawa, ko kuma wani abu dai wanda da gani har shi mun san cewa ba haka ba ne. Amma gaba ɗaya 'yan kwanakin nan na ga abubuwan nashi sun fara yin yawa. Na kula wasu dark spots sun fara fito mishi a ƙasan idanun shi. Alamun akwai abin da yake matuƙar damun shi. Ban ce mishi komai ba, na tura mishi plate ɗin da na shigo da shi. Cikin sanyin jiki ya janyo laptop ɗin shi ya fara aiki. Na kula da yadda hannun shi yake ɗan rawa gaba ɗaya. Nan na kau da kaina na ɗauki ina bin tare da kai shi saitin bakin shi. Ya ɗago ya kalle ni, ya ɗan murmushi tare da ɗaga bakin shi ya karɓi inibin. Sai da ya haɗa da yatsa na ya ɗan ciza. Da sauri na janye yatsar tare da sakin ɗan ƙara a hankali. Hakan ya sa Muhsin da ke kan cinyata ta zabura. Na yi saurin fara lallashinta ina hararar shi ta ƙasan ido. Ya kamar bai san abin da yake faruwa ba, sai ɗan siririn murmushi da ya saki na tsokana. Ina gama lallaɓa Muhsin ta yi barci na kwantar da ita a cikin crib ɗinta da ke gefen gado da muke kwanciya. Na sake komawa gefen yaya na zauna yana aikin shi, ni kuma ina cin abubuwan da na ajiye ina kuma bashi har muka gama su. Sannan na ɗauke kayan na kai kicin, sai da na tsaya na kashe duk wasu abubuwan wuta sannan na wuce ɗakina na shirin da zan yi na kwanciya, sannan na koma ɗakin yaya. Har yanzu yana zaune inda yake, sai dai ba aiki yake ba, al'adar shi ta tunani yake. Raina gaba ɗaya na ji ya dagule. Na zauna a gefen shi tare da naɗe kafafuna sosai ina fuskantar shi. Cikin sanyin murya na ce, "Abban mama, wani abu yana faruwa ne?" Ya girgiza kai yana ƙoƙarin matsewa kamar yadda ya saba. "Me kika gani?" Na ce, "Me ma ban gani ba. Wani abu ya faru ne a Zaria tun muna can fa na kula da canjawar da kai. Ina kuma tambayar ka amma sai dai ka ce min babu komai. A tunanina ni ɗin abokiyar shawarar ka ce kamar yadda kake abokin shawarata." Da sauri ya gyaɗa kai kamar wani ƙaramin yaro. "Haka ne baby, na sani. Ban ma san inda zan ɗauko zancen ba ne." Jin haka ya sa na ƙara matsawa kusa da shi sosai. "To menene? Ka faɗa min kaji? Idan ma wani abu ne da ya fi ƙarfinka za mu iya haɗa ƙarfi da ƙarfi. Idan ma ya fi ƙarfinmu sai duk babu abin da zai gagara. Ka ji menene?" Ya shiru yana iya kallo na cikin tunani, kai ya girgiza kawai ya ce, "I'm sorry baby, maybe next time, amma ba yanzu ba." Na yi ƙasa-ƙasa da ido na ce, "Yaya?" Sai dai ban kai ga ƙarasa faɗar abin da na niyyar faɗa ba. Na ga ya tashi da sauri kamar wanda aka mintsina ya yi hanyar bayi. Na bi shi da kallo cike da tunanin mamaki. A hankali wani abu mai kama da takaici ya tsaya min a maƙoshi. A ganina ina laifin wanda ya damu da damuwarka?
Aƙalla kullum zan tambayi yaya abin da yake damun shi, ya fi so a ƙirga. A tunanina ko bai faɗa mun don mu yi maganin abin ba, ai zai faɗa ko don raba damuwarka da wani kamar ka cire wa ranka rabin damuwar ne. Na kwafa hankali tare da miƙewa tsaye ina karkaɗe kayan jikina, ko ƙofar bayin da ya shiga ban ƙara kallo ba, na wuce wajen da Mahasin take kwance. Na tofe ta da addu'o'i na haye kan gadon tare da shafi na jikin da addu'ar na kwanciya barci. Ba ma san lokacin da yayan ya fito daga banɗakin ba saboda lokacin bacci ya fara ɗauka na. Daga can na ji lokacin da ya hayo kan gadon ya kwanta tare da lalubo ni jikin shi ne banza na share shi. Ko da yake shariyar ta ɗan lokaci ce, babu shiri na manta da ɗan guntun fushin da nake da shi, na ƙara kwantar da kaina akan jikin shi. Cikin tsakiyar dare na farka tun da na laluba gefe na na ji babu kowa. Na san cewa yaya sana'ar ce yake yi. Na miƙe zaune da kyar tare da ɗaukan bargo na rufe saman ruwan cikina da shi saboda sanyin da yake ta ɗan bugowa lokacin. Kamar yadda na yi zato, zaune yake a gefen gado. Ya zura kafafun shi ƙasa, kan shi a ƙasa. Ban sani ba duk cikin tunanin ne ko kuwa bacci yake yi a haka. A hankali na kai hannuna na dafa saman kafaɗar shi. Daga yadda jikin shi ya yi tension cewa idanun shi biyu. Na ce, "Abban mama." Kai ciwo masana iya magana sukan ce wai rashin sani ya fi dare duhu, kuma da na sani ƙeya ce. Da a ce na san kalmomin da za su fito daga bakin shi da ban farka ba, don ban yi tunanin yi mashi magana ba tun farko, da na ƙyale shi. Da na sani da na ci gaba da kwanciyata ko da kuwa na kasa komawa bacci, ban shirya wajen abin da ya fito daga bakin shi ba. "Naila, aure zan yi." Kalma mafi muni da ta taɓa shiga cikin dodon kunne na a cikin tarihin rayuwata kenan. Na ji duk wasu ayyukan da ke wakana a cikin ƙwaƙwalwata sun dakata da aiki. Kai ni a karan kaina sai na ji ni kamar wata sassaƙen saƙago ko wata gunki. Na kasa numfashi, na kasa motsa komai a jikina, na kasa tuna komai a cikin raina. Wannan kalmomin huɗu da ya furta su kaɗai nake fahimta, su kaɗai kuma suke min yawo a cikin kaina. Ban san lokacin da ya juyo ya fuskance ni ba. Sai da na ji hannun shi a daidai jikina, idan ya taɓa ni da su nakan ji wata gajiya, wahala da kasala da ke tattare da ni ta gudu daga jikina a take. Amma yau ya bambanta, sai na ji kamar ya ɗauko wata gajiyar duniya ne ya ɗora min. Babu shiri na fara ƙoƙarin zame nawa hannun da ya kama. Amma bai bari hakan ta faru ba. "Naila baby, ki saurare ni don Allah. Wallahi ba wai don ba na son ki ba ne zan yi wannan auren. Ina son ki fiye da tunani, ba ni da zaɓi ne, don Allah ki saurare ni kin ji?" Na daɗa idanuna da na kasa tsayar da su na ɗaga waje ɗaya daga jin zafin da suke min. Na san cewa cike suke da hawaye sun kuma canja kala. Cikin muryar da ni kaina sai da na yi mamakin jinta ta fita daga bakina na ce, "Me ka ce?" Ya ƙara damƙe tafin hannuna cikin nashi. "Please baby, ki bari in fara miki bayani kafin. Aure ka ce?" Na katse shi ta hanyar jefa mashi wannan tambayar ba tare da tunanin maganganun da yake faɗa ba. A hankali kamar wanda yake tsoron wani abu ya ɗaga kai sama. Ban san lokacin da na ƙwace hannuna ba na dira daga kan gadon cikin wani irin sauri da rawar jiki da ban taɓa zaton akwai irinsa a duniya ba. Yaya ya yi ƙoƙarin sake kamo ni, amma ina gaba ɗaya duk wani sauran tunani da ya rage a jikina ya yi ƙaura. Ture shi na sake yi da ya matsa da kiran sunana da ƙoƙarin kamo ni, sai kawai na kasa da gudu na faɗa ɗakina. Na mai da ƙofar da sauri na kulle da makulli na haɗa da sakata. Tsaya a tsakiyar ɗaki, hannuwa biyu da suke ta rawa riƙe da wayata. Ina laluban cikin jerin contact ɗina amma na kasa ganin komai saboda hawaye da suka cike min idanu har sun fara zuba. Balle in yi tunanin wanda zan kira a cikin tsalilan daren nan. A gefe guda kuma yaya yana daga waje yana buga min ƙofar ɗakin tare da magiya akan buɗe mu yi magana. Daga ƙarshe dai sulalewa tsakiyar ɗakin ne da hannuwa na biyu a ka.
An fara kiraye-kirayen sallah a wasu masallatan lokacin da ya dakata da bugun ƙofar da yake yi. Ina jin ƙarar sawayen shi lokacin da yake barin ƙofar ɗakin. Na bi ƙofar ɗakin da harara kamar shi ne tsaye a wajen. Ba jima ba sai gashi ya dawo da Muhassin. Ƙaran kukanta da na ji ya sa da ɗan dawo cikin duniya. Daga fara da kamar ba zan tashi ba, na ga dai babu laifinta a ciki. Na miƙe tsaye na layi da ɗan jan ƙafa na buɗe ƙofar ɗakin. Na yi tsaye ƙyam tare da miƙa mashi hannu. Na ƙi matsawa gefe balle ya samu damar shigowa. Yana miƙo min ita na karɓe ta tare da ƙoƙarin mai da ƙofar rufe. Ya yi saurin sanya ƙafar shi ɗaya ya tare ni. "Baby, please." Ban jira ya ƙarasa ba na katse shi da nawa warning ɗin, "Kar ka saki." Babu musu ya janye ƙafar shi. Na mai da ƙofar na rufe garam. Ba don Allah ya sa ya matsa da wuri ba, da babu abin da zai hana in buga mai ƙofar nan a fuskar shi. Abin da na so ya faru kenan, babu abin da nake tunani a lokacin sai gwara in saɓa mishi kamanni in gani ko wadda zai aura ɗin za ta ci gaba da son shi haka. Juyawa ne zuwa cikin ɗakin na zauna a gefen gado. Tunani na farko da ya fara zuwa min shine asubahi ta farko in kama hanya in bar mishi gidan, in ya so sai ya ɗauko wadda yake so ɗin ya ajiye a gidan nashi. Daga baya dai na ga cewa wannan guguwar shawara ce. Idan ma na tashi na zan tafi gida dai na san ko na sha giyar wake baba ba zai bar ni in zauna ba. Amma ce mishi me Gashuwa kuwa ba ma zan sako ta cikin lissafi ba. Na san ko numfashi ba zan gama ajiyewa ba zan gani na da Abuja. Tunda ne sallah asubahi na koma na kwanta duk da ɗan banzan barcin da ya cika min ido, amma na kasa komawa bacci. Ta yaya ma zan iya bacci a cikin wannan halin? Hawaye ne masu ɗan karen zafi da ɗaci suke min zarya a kumatu. Rabin filan da na yi matashin kai da shi ya jiƙe a lemar hawaye na. Wani saye na can ƙasar zuciyata kuma yana faɗa min kawai dai fa wannan na daina kula. Amma bai taɓa faɗa ba, amma wani ɓangare na tunanina yana faɗa min cewa ba zan taɓa zama ni kaɗai a cikin gidan yaya ba. Na sani shi yasa na kasa zama a nutse, na kasa sakin jiki balle har in saba da zama ni ɗaya ɗin. Amma me yasa duk da hakan zafin da nake ji a yanzu ya wuce misali? Har gari ya haske rana ta fito ban motsa daga inda nake ba. Ganin baccin ba zai yi ba yanzu yasa na tashi. Sai da na fara shirya Mahasin da ta tashi sannan nima na shirya cikin yunifom ɗina na naɗe ta cikin shawul mai taushi. Na ɗauki abubuwan da zan yi buƙata na buɗe ƙofar ɗakin na fita. A falo na kwantar da ita tare da sauran kayan hannuna na shiga kicin. Duk da bana jin yunwa amma kuma ba zan iya barin kai mijina da yunwa ba. Ba ma zan ji daɗi ba idan ban mashi girkin ba. Don haka na kunna gas ganin cewa lokaci ya riga ya ƙure. Ya sa na yi miyar ƙwai kawai na dafa shayi na kai kan dining da bread na ajiye. Har yanzu yaya bai fito ba, wataƙila barci ne ya kwashe shi. Na yi kwafar da na yi tunanin haka, wato shi har lokacin yin barci ma ya samu ya mishi kyau. Tunda na je asibiti na kasa taɓuka komai tun safe har lokacin tashinmu. Ya yi ‘yan ƙananan ayyuka kamar su diresin da sauransu, sai sauran abokan aikina suka dinga yin su. Sun yi tambayar duniya na ce musu kawai ciwon kai nake yi. Kawai hakan nan na koma gida ta ranar. Kasa daurewa ne na kira sai Buba a waya na kuka tun ƙarfina da jin majina. Mata ta rikice ta hau tambaya ta abin da yake faruwa. Na zayyane mata duk abin da nake kenan ban ɓoye mata komai ba. Ina gama ta ja tsaki na ɗaga baki hangangam cikin mamaki. Ina sauraron ta ta ce to sai me? Ni wallahi na yi zaton wani abu mummunan abin ne ma ya faru. Har kin ba ni tsoro. Na share hawayen fuskata na ce haba sai ba yanzu ba mummunan abu ba ne. Ta ce mummuna a ina? To wai ita kishiyar ƙarshen rayuwarki ce ko me? Yadda kike yi ɗin nan sai wani mutum ya yi tunanin baki taɓa zama da kishiyar ba ne. Ke da kika zauna da mata har biyu kika kuma zauna lafiya balle ɗaya. Na ce to ita ɗayar kin san halinta ne ko kuwa kin san da abin da za ta shigo?
Su biyun kin san kalar gwagwarmayar da muka sha da su, wata fa sanadin rayuwata ta kusa yi, ɗayar kuma ta so laka min sharrin kisan kai. Haka kawai na zaman zamana a zo a sanya ni a uku. Sai Luba ta ɗan yi saki dariya, haba kada ki zama raguwa mana, to wai ma za ki hana shi yin auren nan ne ko me? In faɗa miki gaskiya, wanda tun kuna shaidar juna ki haƙura wallahi, ki ba shi amincewarki. Allah kaɗai ya san abin da yake cikin auren nan, kuma duk wasu bore-borenki da tashi-tashin hankulanki babu abin da zai hana, sai dai idan Allah bai nufa ba ko kuma idan shi ɗin bai ga damar yi ba ne kawai. Wannan zamani ma Allah na tuba, wa yake wani tayar da hankalin shi akan wata kishiya? Kin san Allah, ki daina gani yanzu yana wani bin kanki yana lallashin ki na ɗan lokaci ne. Tun kafin ya daina biye miki ki ba da kai bori ya hau, don ba za ki ji da daɗi ba. Na daga baki na ce amma, ta ce amma me? Ni fa ni ce ke ko? Wallahi babu wani tada hankali na da zan yi akan me. Miji ne na san yana mun san da babu wata ƴa mace da za ta iya kamo ƙafata. Idan kuma kika iya rawarki da takunki, wallahi ko da ta shigo babu wani abu da zai sauya. Don haka don Allah ki kwantar da hankalinki Naila. Na san cewa ba ki son kishiya, amma ina tabbatar miki da cewa ba duka fa aka taru aka zama ɗaya ba. Duk wadda kika ga ta yi wani da ba daidai ba, daman can halinta ne. Ke yanzu da ya aure ki kin taɓa tunanin daidai da rana ɗaya akan ki yadda za ki yi ki kori kishiyoyinki? Na girgiza kai a hankali kafin na tuna cewa ba ta ganina. Na daga baki da ƙyar na ce a'a. Maganganunta sun sanya min rawar jiki sun kuma jefa ni cikin tunani. Ta ce to kin gani halayenki masu kyau ne haka kuma niyyarki tsarkakakkiya ce. Za ta iya yiwuwa ita ma wadda zai aura ɗin maybe ita ma niyyarta ɗaya da taki. Ba za ki taɓa sani ba, kada ki damu kin ji. Na kai hannuwa ina share hawayen fuskata da kuma tunani na ce haka ne, na gode Sailu. Ta ce ni ce da godiya Naila, na ji daɗi da kika fara nema na. Baki nemi wadda za ta jefa tunanin da zai sa jirkitar da ke ba. Sai an jima muka kashe wayar. Na koma na kwanta tare da ajiye wayar gefe na. Maganganun da muka tattauna da ita suna ƙara min tariya a cikin kaina. Ƙarfe kusan 7 ya yarda daga wajen aiki. Ina kan abin sallah ina lazumi lokacin da ya leko ɗakina. Bai ce komai ba ya wuce inda Mahasin take kwance ya mata 'yan wasanni. Ban ce mishi komai ba har ya gama. Ya juyo yana kallo na. Wani abu ya zo ya cake ni a ƙirji, har yaushe ne mijina ya fara kallo na da wannan sigar? Har yaushe ya fara kallo na a tsorace kamar wanda yake tsoron yana ɗaga baki ruwan alkaba'i ne zai fita daga cikin bakina, ko kuwa yana tsoron yanke mashi kai ne oho, ko da yake dai ba shi ne karon shi na farko ba. Wa ya san abin da tsaffin matan shi suka mishi lokacin da ya tashi yin aure na. Wata dariya ta nemi kwabce min a lokacin gaba ɗaya. Wani lokaci can da ya wuce ni ma fa shirin shigowa gidan nake yi ba tare da tunanin abin da matan shi suke ɗanɗana ba ta dalilin haka. Sai ga shi yanzu ni ma ina ɗanɗanar shi. Allah kenan. Ko da yake auren da aka yi ba da son raina ba, ina ma hankali na ya kai ga tunanin halin da matan shi suke ciki. Ya ce madam barka da warhaka, murya a sanye na ce sannu da zuwa ya aiki. Ya kalle ni cike da mamaki ya sa ni ma na kalle shi cike da mamakin. Ko dai ban yi zaton zan amsa mishi ba ne. Ya ce lafiya lau ya asibitin, na gyaɗa mashi kai. Muka yi shiru daga niyashi kafin ya ce baby don Allah ki fara saurara ki ji abin da zan ci. Ya shiru yana kallo na ya ga ta yadda zan karɓi zancen. Ban nuna komai ba sai idanu da na zuba mishi alamun ina sauraron shi. Ya ce Hajara ɗiyar Alhaji Musbahu ce, abokin baban nan nawa da na je duba a Zaria kwanaki, cewa yayi kawai ya bani ita zai aura min ita. Ni kuma ban san ta yadda zan yi in ce mishi ba na son ɗiyar shi ba kuma ba zan iya aurenta ba. Ya mana halacci matuƙa a lokacin da muka buƙaci taimako, don Allah ki yi haƙuri. Amma idan har ba za ki iya ba wallahi zan iya cewa na fasa.
A raina na ce kamar gaske. Na kau da kai na gefe ina jin ƙwalla na ciko min idanu. Na ce ni har na isa in hana ka aure, wace ce ni? Ban san cewa ya tashi daga inda yake ba sai da na ji ya kamo tafin hannuna ya ce saboda kin isa baby, kin kuma kai matsayin da za ki hana ni ɗin hannu. Wata 'yar siririyar ƙwalla ta zubo min a kan kumatu, ya kai yatsa ya ɗauke ta sai na fashe da kuka. Na faɗa jikin shi cikin kukan nake cewa na san cewa faɗa kawai kake yi amma ba za ka fasa ba. Yana shafe bayana a hankali cike da alamun lallashi yake cewa ko da gaske nake. Sai da na lafa da kukan sannan ya ci gaba da cewa za ta zo ta ganki, idan kika ji ba ta kwanta miki a rai ba to sai su yi haƙuri. Na ɗan jefa mishi harara, ni ba na son ganinta. Ya murmushi a sanye ya ce ki yi haƙuri, ina son ki. Ban ce mishi komai ba don a lokacin wani sashe na zuciya tare da min yake ya daina son ki yanzu. A ranar Lahadi da rana ina falo ina duba wasu manyan littattafai. Duk da karatun da na gama hakan bai hana ni ci gaba da neman ilimi a littattafai ba. Idan ma Allah ya bani dama so nake in ci gaba da masters ɗina. Ko fa na ji ana knocking. Cikin mamakin wanda zai zo a daidai lokacin na tashi na nufi ƙofar. Yaya ya fita ɗazu da safe kan cewa zai je wani waje ya dawo. Na san ma ba shi ba ne tunda ba shi shi dai ba zai tsaya knocking ba. Wasu matasan 'yan mata biyu na ci karo da su da laifi ba laifi, dukkaninsu kyawawa ne. Ɗayar za ta yi sa'a ta fara ce ba can ba, doguwa mai ɗan jiki, yayin da ɗayar kuma da ganinta ka san ƙanwarta ce. Ya yi kamanninsu da sauransu kusan ɗaya ce, kawai dai ƙaramar ta fi babbar ƙiba da fari na 'yar fara'a duk da cewa ban san su ba. Musu iso zuwa ciki sai da suka zauna a kan kujera sannan na je na ɗauko lemo da ruwa na kawo musu. Na zauna muka gaisa da su na ce ko kuma ko kuna neman wani gidan ne. Ƙaramar ce ta yi saurin cewa a yaya Bilal ne ya kawo mu nan. Na karkata kai ina kallon su cikin mamaki. Mai zai haɗa su da Bilal? Na gyaɗa kai a hankali na ce Allah sarki. Ƙaramar ta sake cewa ni suna na Zainab, wannan kuma Hajara, ta nuna babbar. Sai lokacin na kula da yadda babbar take ɓoye kai tun da suka shigo. Sai lokacin na fahimci komai, ita ce Hajara dama. Da har ya iya kwaso kafafu a ta zo min gida. Kafin yi magana daga baki wani abu ya shigo cikin falon ya zauna a gefe na. Allah ne ya iya bani ikon samun dauriya. Na cije ban danƙara mashi harara ba. Ya ce madan ga Hajara na kawo miki. Na gyaɗa kai ina ɗan murmushin yaƙi. Ai kuwa na ga Hajara shi ya zama jagorar hirar tamu ga mamaki na. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani muka saki jiki daga ni har su. Ko lokacin da sallah ya yi tafiya ya yi ya bar mu. Na kai su ɗakina suka yi sallah muka koma falo. Da na shiga kicin haka suka biyo ni duk da magiyar da na musu a kan su koma falo sai kallo ko wani abu fir suka ƙi. Duk wannan abin da ake yi Muhsin na bayan Hajara a goye. Kafin ya dawo mun gama girki mun kuma zauna muka ci ana ta hira. A nan na fahimci dukansu cewa dukansu a Abuja suka tashi. Shi ma babansu matan shi biyu. In fact Zainab step sister ɗin Hajara ce. Ita Zainab tana Abuja tana karanta mass communication tana aji ɗaya, ita kuma Hajara wannan shekarar ta gama digiri ɗinta akan architect a Tafawa Balewa da ke Bauchi. Abin da na karanta ne a cikin ɗan lokaci shine suna da wani irin sanyin hali da hangen nesa, haka iliminsu ya taɓo ta kowane fanni. Zuwa lokacin da yamma ta yi suka mana sallama akan za su tafi, sai na ji kamar kada su tafi. Allah ya gani na ji daɗin zuwansu sosai su ma da ganin yadda suka miƙe ɗin za su tafi hakan take. Shi ma sai da direban da aka turo ya ɗauke su ya zo sannan suka tashi. Na shiga ɗaki cikin drawers ɗina da nake ajiye abubuwa saboda baƙin da za su zo.
Na ciro musu turarruka masu ƙamshi, cakulet, kayan kwalliya cike da leda. Na fito muka musu rakiya har gaban motarsu ni da yaya. Sai da za su shiga sannan yaya ya karɓi Muhsin a hannun Hajara. Na kula Allah ya haɗa jininsu sosai. Na miƙa wa Zainab ledar hannuna ta ƙi karɓa. Na harare ta cikin wasa, ko dai kin raina ne? Ta zaro ido da sauri, a lokaci guda kuma ta sanya hannu ta karɓa. Haba dai anty, mun gode sosai, Allah ya amfana. Wani na halin nasu mai burgewa kenan, akwai godiya. Daidai da abinci wannan da na zuba mana sai da suka biyo mu da godiya da addu'a. Na ce babu komai wallahi, ku gaida su mama, sai mun zo ziyara. Hajara ta ce sai mun gan ku. Daga haka direban ya ja motar suka fita daga cikin farfajiyar gidan. Ya yi sakalo hannun shi ɗaya a kan kafaɗata, ɗayan kuma yana riƙe da Muhsin ya ce ya. Na daga kai na kalle shi na ɗan murmushi, ba laifi. Yaya ya yi murmushi a hankali ya shafo hancin shi da nawa. Haka ne, na gyaɗa kai na murmushi da gaske kuma hakan kawai na ji hankalina ya kwanta da ita sosai. Kai duk da cewa tun kafin zuwan su dama na saddakar, amma hankalina bai kwanta ba, yanzu kuwa da na ganta sai na ji hankalina ya kwanta da ita sosai. Shi ma auren hankalina ya kwanta da shi. Wataƙila maybe ba za ta yi halin Ramata, Amira ko Rahima ba, ƙila ita ɗin za a yi zaman mutunci da ita. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan.